Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai kai ziyara China bayan wata doguwar waya da suka yi shi da Xi Jinping. Amurka da Rasha za su gana a Abu Dhabi kan tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine bayan munanan hare-haren daren jiya. Isra'ila ta kashe babban jami'in Hezbollah na biyu a mafi girma a mukami. Sannan za mu ji batutuwan da tawagar gwamnatin Najeriya ta tattauna da Majalisar Tsaron Amurka. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa zai kai ziyara ƙasar China a watan Afrilun 2026 bayan wata tattaunawar waya da suka yi da shugaban ƙasar China, wato Xi Jinping. Haka kuma ya gayyaci Xi Jinping ɗin ya kai ziyarar aiki zuwa ƙasar Amurka a ƙarshen shekara mai zuwa. Shugabannin biyu sun gana a Busan, ƙasar Koriya ta Kudu, kusan wata ɗaya da ya wuce kenan, inda suka tattauna kan harkokin kasuwanci, yaƙin Rasha da Ukraine da kuma matsalar maganin ƙwaya ta fentanyl, kamar yadda fadar White House da ma'aikatar harkokin wajen China suka tabbatar. Trump ya bayyana tattaunawar da cewa ta gudana cikin yanayi mai kyau, inda ya rubuta a shafinsa na Truth Social cewa dangantakarmu da China za ta yi ƙarfi sosai nan gaba sakamakon wannan tattaunawar. Gidan jaridar gwamnati na China ya tabbatar da cewa shugabannin biyu sun amince su ci gaba da kyautata alaƙa bisa girmamawa da cin moriyar juna. Tun bayan ganawar tasu a watan Oktoba, Amurka ta rage wani kaso na haraji da ta kakaba saboda matsalar fentanyl, duk da cewa harajin kan kayayyakin China har yanzu yana kusan kaso 50 cikin 100. Haka kuma Amurka ta dakatar da shirin ƙara wani sabon haraji da ya kai kaso 100, yayin da China kuma ta jinkirta aiwatar da sabuwar dokar takaita fitar da ma'adanai masu muhimmanci na ƙasar. Kakakin White House, Karoline Leavitt, ta ce tattaunawar ta ɗauki kusan sa'a guda tsakanin shugabannin biyu, sannan kuma ta fi karkata ne kan batun kasuwanci. Sun kuma tattauna kan matsalar tsaro ta duniya, inda Xi ya shaida wa Trump cewa dawowar Taiwan cikin China wani babban buri ne na ƙasar China domin samar da wani sabon tsari bayan yaƙe-yaƙe da duniya ta yi fama da su a baya. Wannan matsayi na China ya ƙara tayar da ƙura tsakanin Japan da Amurka, inda Japan ta yi gargaɗin cewa duk wani hari da China za ta kai wa Taiwan na iya jawo martani daga sojojin Japan. Yanzu kuma bari mu duba rahoton ganawar Amurka da Rasha da za a yi a Abu Dhabi kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Inda jiya gwamnatin Amurka ta tabbatar da cewa jami'anta za su gana da wakilan Rasha a Abu Dhabi domin ci gaba da tattaunawar neman zaman lafiya a Ukraine. A jiya da daddare hare-haren Rasha ya yi sanadiyar mutuwar mutum shida a Ukraine, yayin da hukumomin Rasha suka ce mutum uku sun mutu a harin da Ukraine ta kai yankin Rostov. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yaba da sabon gyaran da aka yi a shirin zaman lafiya mai matakai 28 da Amurka ta gabatar. Shirin da Ukraine da ƙasashen Turai suka ce yana fifita bukatun Rasha fiye da na Ukraine. A tattaunawar da aka gudanar a Geneva a ranar Lahadi, Ukraine da Amurka sun duba sabon tsarin shirin bayan Turai ta yi watsi da wasu sassan shirin, wanda hakan ya sa aka samu sabon gyara da Ukraine ta ce yanzu yana kusa da bukatunta. A ɓangaren Rasha kuwa, Kremlin ta ce sababbin gyare-gyaren da Turai suka yi a cikin wannan shiri ba shi da wani amfani. Amma wani jami'in Amurka ya shaida wa BBC cewa za su ci gaba da tattaunawa da Rasha a Abu Dhabi. Ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, ya ce har yanzu ba su samu sabon shirin da aka canza ba, amma ya tabbatar da cewa dole a kiyaye abin da aka tattauna tsakanin Trump da Putin a Alaska. A jiya da daddare, Rasha ta yi ruwan bama-bamai a Kiev, lamarin da ya jawo gobara a wasu manyan gidaje, amma sai dai mutane da dama sun tsira bayan an ceto su. Hukumomi sun ce mizayil 22 da drone sama da guda 460 Rasha ta tura a cikin daren. Rasha kuwa ta ce ta harbo drone guda 249 da Ukraine ta tura a cikin daren, wanda hukumomin garin Krasnodar suka tabbatar da cewa harin Ukraine na jiya da daddare yana ɗaya daga cikin mafi tsanani da suka taɓa gani. Yanzu kuma bari mu duba rahoton kashe babban jami'in Hezbollah da Isra'ila ta yi a jiya, inda jiya rundunar sojojin Isra'ila ta tabbatar da kashe jami'in Hezbollah wanda shine na biyu mafi girma a mukami a wani harin sama da ta kai kudancin Beirut, harin farko da ta kai a birnin cikin watanni da dama. IDF ta ce mutumin da aka kashe shine Haitham Ali, wanda shine shugaban ma'aikatar sojojin Hezbollah.
Shugaban sojojin Isra'ila, General Eyal Zamir, ya ce harin an kai shi ne domin rage ƙarfin Hezbollah da kuma daƙile duk wani yunƙuri da zai zama barazana ga Isra'ila. Hezbollah ta bayyana harin a matsayin mummunar kutse daga Isra'ila wanda ya faru a unguwar Haret Hreik a kudancin Beirut. Mahukuntan lafiya na Lebanon sun ce mutum biyar ne suka mutu yayin da mutum 28 suka jikkata. Hotunan da aka ɗauka sun nuna hayaƙi ya tashi daga wani bene na huɗu ko na biyar a wani gini a cunkushasshiyar unguwa. A watan Satumban 2024, harin Isra'ila ya hallaka tsohon shugaban Hezbollah, Hassan Nasrallah, tare da raunata manyan hafsoshin ƙungiyar da kuma lalata na'urorin sadarwa da mambobin Hezbollah ke amfani da su. Duk da cewa a shekarar da ta gabata Amurka ta shiga tsakani ta yi sulhu tsakanin Isra'ila da Hezbollah, amma Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare kan wasu sansanonin Hezbollah da kudancin Lebanon da kuma yankin Bekaa. Yarjejeniyar zaman lafiyan ta buƙaci Hezbollah ta miƙa manyan makamanta da kuma janye ma'aikatanta daga kudancin kogin Litani, amma Hezbollah ba ta yi hakan ba, lamarin da ya sa Isra'ila ke barazanar ƙara kai yawan hare-hare idan gwamnatin Lebanon ba ta daƙile ƙungiyar ba. Yanzu kuma bari mu duba abubuwan da tawagar gwamnatin Najeriya ta tattauna da Majalisar Tsaro ta Amurka. Inda a jiya tawagar gwamnatin Najeriya ta isa Amurka. Cikin tawagar akwai Malam Nuhu Ribadu, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Bianca Ojukwu, ƙaramar ministar harkokin waje, Kayode Egbetokun, babban sufeto janar na 'yan sanda, Lateef Olasunkanmi Fagbemi, ministan shari'a, Janar Olumompi, babban hafsin tsaro, Janar Emmanuel, hafsun tattara bayanan sirri, Mrs. Idayat Hassan, mai hidima a ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Ibrahim Babani, daraktan harkokin waje a ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan tsaro. Inda a taron su da Majalisar Tsaro ta Amurka suka musanta zargin kisan kiyashi da ake wa Kirista, suka kuma tabbatar da cewa kashe-kashen Najeriya sun shafi dukkan addinai da ƙabilu. Sannan yadda ake fassara matsalar tsaro a Najeriya daga wajen ƙasar ba daidai ba ne, kuma hakan na iya ƙara raba kan 'yan ƙasa maimakon kawo mafita. A cewar mai magana da yawun shugaban ƙasa, Bayo Onanuga, ya tabbatar da cewa Amurka ta nuna yarda wajen haɗa kai da gwamnatin Najeriya domin magance matsalar tsaro da kuma ba da tallafin makamai da bayanan sirri domin yaƙar 'yan ta'adda. Sannan ƙasashe biyun za su amince da ƙirƙirar tsari na bai ɗaya wanda za su iya aiki da shi wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.